Alhamdulillah, shi ne godiya. Cewar Kaura a muku godiya. Kuma jama'ar Bauchi kun ƙoƙari. A jama'ar Bauchi kun ƙoƙari. Cewar Kaura mushi godiya.
Jama'a masu kallon, barkanmu da arzikin saduwa cikin wannan shiri wanda ake masa taken "Ba a hana", wanda Hausawa suka ce ba da rago fata. Shiri ne wanda ke bin ofisoshin gwamnati ko kuma ce ma'aikatan gwamnati da cibiyoyinsu don ganin irin rawar da wannan gwamnati ta taka a shekara 3, wanda saura shekara ɗaya ya rage ta rabu da madafun iko. Sai muka kewaya hana, wanda Hausawa suka ce ba da rago fata. Shiri ne wanda ke bin ofisoshin gwamnati ko kuma ce ma'aikatan gwamnati da cibiyoyinsu don ganin irin rawar da wannan gwamnati ta taka a shekara 3, wanda saura shekara ɗaya ya rage ta rabu da madafun iko. Sai muka kewaya don bin yadda abubuwan zai kasance a waɗannan ma'aikatu. A wannan karo mun zo ma'aikatan, ko kuma in ce mun zo makarantar Bauchi Oil and Gas Academy, makarantar da ke kula da harkar koyar da samar da man fetur da iskan gas, wanda muka samu rector ɗin don mu ji irin yadda makarantar ta kasance a ƙarƙashin wannan gwamnati. Saboda haka za mu kasance da shi domin ya gabatar da kansa. Rector, barka da kasancewa cikin wannan shiri na Ba a Hana Baba da Rago Fata.
Barka ka dai.
Ga masu kallon mu, za ka gabatar da kanka.
To, kamar yadda dai aka sani, sunana Dr. Ahmad Suleiman Yaro, kuma ni ne rector na wannan makaranta wanda ake kiranta Bauchi Oil and Gas Academy. Sa'annan kuma makaranta ce wanda mai girma gwamna ya ƙirƙiro ta yayin da aka samu mai a Kolmani, saboda tunanin in aka samu mai dole za a buƙaci ma'aikata, musamman middle manpower, wato na 'yan tsaka-tsakiya da ƙanana. To shi yasa ya ƙirƙiro wannan makaranta saboda mu samar da wa'innan irin mutane. Kuma so far wa'innan ɗalibai an fara samun su har an fara ƙyanƙyashe su.
To ranka ya daɗe, kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, ka san ita gwamnati ba ta gudanar da aiki sai da ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati. To shi yasa muka zo domin mu ji irin yadda gwamnati ke gudanar da aiki a wannan ma'aikata da irin kuma ci gaban da aka samu.
Haka ne.
Tambayar mu ta farko shine, ka ɗan fara ba mu amsa, amma yaushe ne aka kafa wannan makaranta kuma menene ainihin maƙasudin kafa ta?
Kamar yadda ka faɗa a cikin tambayanka, ita makaranta ba ta aiki sai an yi mata doka. To, an yi bill ɗin wannan dokar makaranta a 2020. Shi kuma mai girma gwamna ya sa mata hannu a 2021. Sa'an nan kuma ita ainihin makaranta ta zamanto operational a 2022. So wannan makaranta ta fara aiki ne a 2022. Yeah.
To ranka ya daɗe, meye maƙasudin kafa ta ne?
Kamar yadda na faɗa, dokan da ta ƙirƙiro wannan makaranta ta ba ta dama ta samar da ma'aikata ko kuma ɗalibai kashi uku. A samu wanda za su yi certificate a ƙasan ƙasa, sa'annan a samu wanda za su yi diploma a tsakiya, sa'annan kuma a samu wanda za su yi advanced diploma a sama. Wa'innan kuma duka kwasa-kwasai ayyuka ne wanda za a iya, wato koyarwa ne wanda za a iya samar ma gurabe ma ma'aikata, su ɗaliban namu a ma'aikatun samar da mai. Misali a ce ko NNPC ko kuma inda dai ake sarrafa mai, wanda ake tonewa ne ko ake sayarwa ne ko ake menene. To su wa'innan ɗaliban namu, dalilin da yasa aka ƙirƙiro wannan makaranta shine saboda mu samar da wa'innan ɗalibai. Yes, kuma so far tun daga 2022 zuwa yau mun samar da wa'insu daga cikin irin wa'innan ɗalibai. Na'am.
Yanzu kuna da kwasa-kwasai guda nawa kenan?
A kwasa-kwasanmu, kamar yadda na faɗa, a dunƙule guda uku ne. Akwai wanda muke kiransa NSQ, wato National Skill Qualification. Wannan ɗalibi zai yi shekara guda ne, amma dai ainihi training ɗin na wata 9 ne.
Zai zo ya wata 3 a nan makarantar mu, sai mu tura shi waje inda yake zai samu ƙwarewa sosai. Misali a ce idan injiniya ne wanda ya karanta ko welding ko electrical ko wani abu, bayan mun zo mun koyar da shi na wata 3, to za mu tura shi wata babban ma'aikata da suke fama da hidiman ko lantarki ɗin ko kuma welding ɗin ko wani abu, saboda je ya ƙware na wata 6. Idan ya je gama wannan, to shikenan, sai mu zo kawai mu yi ƙoƙarin sallamansa. To abin da muke gina. Sai kuma na biyu su diploma, su kuma yan diploma NBTE ne, wato National Board for Technical Education, su suka ba mu sahalewa. Su ma sun ba mu sahalewa mu yi wa'innan diploma courses guda takwas. Su ma a yanzu haka muna da ɗalibai wanda akwai ND1, akwai ND2, wanda su ma a cikin koyarwansu da muke yi yana da alaƙa da abin da za su je su yi a inda ake sarrafa mai. Saboda haka ta wannan ɓangaren kenan. Sai na ƙarshe su ne kamar masu advanced diploma. Su kuma ba mu kan kanmu ne muke training ɗinsu ba, mun samu partnership da wata company ko organization a America wanda ake kira ta Petro 8. Su za su ba da training ne professionally, wanda in har suka koyar da kai, to duk duniya takardar da za su baka, duk inda ka je a duniya za a recognizing ɗinka, za ka samu aiki, za ka iya practicing ɗin abin da ka koya. To wa'innan su ne a doka abin da ta bayar, kuma yanzu haka muna fama da su, muna ta ƙoƙarin yin abin da ya dace.
Su waɗannan wanda kuka samu partner da America, a nan ne za a koyar da su ɗin ko kuma za a kai su waje?
A'a, a nan ne. Muna da, tunda yanzu ka san an koma wani abin da ake kiransa online. Yanzu muna magana da kai da in ana training a America yanzu za ka ga cewa kai ɓangaren haka ne. To muna da su kala biyu ne, akwai wai synchronous da asynchronous. Akwai wanda su za su turo mana da lecture kawai sai dai yara su bi. Akwai kuma wanda ana lecture a can kai ma kana bi. To amma wanda muke yi shine asynchronous kawai, wanda za su turo mana ne kai tsaye, za ka yi clicking ka ji lecture, ka ga rubutu, sa'an nan a tambaye ka. Yes, to irin wannan training muke yi kenan.
To ranka ya daɗe, yanzu misali a ce ɗalibai wa'insu suna so su shigo cikin wannan makaranta, wasu matakai za su bi shiga?
Muna da portal ɗinmu wanda a cikin achievement da wannan gwamnati ta yi mana, banda gyara wannan ofisoshi da muka yi, ta sama mana wani guri a Abubakar Tatari Ali Polytechnic inda aka ba mu shi ya zamanto ICT. To ita ICT ɗin nan akwai kwamfutoci a ciki. Saboda haka wa'innan kwamfutocin guda 100 muke da su wanda an yi connecting ɗinsu. To duk abin da muke buƙata na wannan ɓangaren training ɗin, to ba ma da mashakila da shi, komi ya shafe shi, muna da wannan ready na.
Haka. To ranka ya daɗe, idan za mu gusa gaba cikin wannan tambayoyi da muke da shi, ita gwamnati yanzu ta shekara 3 na gwamna Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, Ƙauran Bauchi, Ƙauran Daular Usmaniyya.
Na'am.
To, ko za ka iya zayyana mana irin ci gaban da aka samu a wannan makaranta?
To, sai dai gaskiya a ɗan ɗosano maka. Kamar yadda na fara faɗa, a wannan wuri da aka bamu azuzuwa ne, shi ya bamu kuɗi muka mai da su ofisoshi. Bayan haka, shi ya samar mana da wannan, tunda makaranta ne wanda muke tunanin za a yi training ɗin ɗalibai online. To shi ya bamu kuɗi muka sassaya wa'innan kayan kwamfuta da kayan intanet da kayan duk abin da ya dace a kai. Sa'an nan kuma ya sa muka, a dalilin sa ya ce cewa to tunda mu an ɗauko mu ne daga ɓangarori da yawa based on maybe experience ɗinmu da relevance ɗinmu, to dole mu zamanto mun yi partnering da wa'insu. To mun je mun yi linking kanmu misali da NBTE, misali da su wa'innan 'yan Petro 8 ɗin, misali da duk wata organization wanda take da alaƙa da samar da mai ko sarrafa mai ko kuma ci gaban yadda za a haɓaka samar da mai. Bayan haka ya ɗauka mana ma'aikata. Da farko ya ɗauka mana ma'aikata 42 saboda mu fara wannan operation. Sa'an nan kuma duk abin da muka roƙa in dai ta ɓangaren wannan makarantar ne, to yana ƙoƙari ya bamu. Duk wani abin da ka gani, in dai har muka rubuta kuɗi, neman kuɗi wanda za mu yi wa'insu ayyuka, to zai bamu ba tare da wa'insu abubuwa ba. Sai kuma wajen take up Na academic activities, kamar yadda na faɗa a ɗan introduction ɗina, a wannan NSQ ɗin, duk wani abin da aka ce maka a aikin hannu ne ko aikin da za ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ne ko wani abu, yana buƙatan kuɗi da yawa. To kwasa-kwasan da muke yi a ƙarƙashin wancan certificate da na faɗa, na ce a dunkule na bamu guda uku ne, amma a ƙarƙashin kowane guda ɗaya, misali a ci wannan NSQ ɗin, muna da course guda takwas. Akwai welding, akwai plumbing, akwai GSM repairs, akwai computer hardware, akwai automotive, akwai block laying, sa'annan akwai carpentry da kuma electrical. A wannan kawai. Idan muka je kuma ND ne, shi ma similar to, muna da guda takwas. Shi wannan guda takwas ɗin nan akwai su shi ma kamar shi wannan, kamar replication da sai da akwai bambanci. Misali, akwai computer hardware engineering, akwai computer software engineering, akwai telecommunication, akwai automotive, akwai building construction, akwai solar technology tun da zamani da muke ciki, sannan akwai electrical, akwai welding. A wa'innan shi ma akwai guda takwas. Duka mun samu sahalewa ne, kuma ba mu samu wannan sahalewan ba, ka san kuɗi ne. Kowanne sai mun je mun biya kuɗin registration, sai mun biya kuɗin wanda za su zo su yi kaza, sai mun biya kuɗin duk abin da ake bukata. Sai na uku, wannan course ɗin da na gaya maka na coal, oil and gas, shi ma ƙarƙashin sa akwai guda biyar. Akwai wani abin da muke kiransa RICPAS. Ita wannan RICPAS shine wanda wancan kamfani da na faɗa, Petro 8, take ba mu training a kai. Sa'an nan akwai basic hydrocarbon, wannan kamar local content ne wanda muka yi developing din shi. Sa'an nan akwai certificate in HSE, shine health, safety and environment. Issue na maganan mai da yadda ake sarrafa mai yana buƙatan security, yana buƙatan kiyaye dokoki. To muna koyar da su advanced da basic. Sa'annan kuma yadda za a sayar da su, business management, yadda in ka samu mai da za ka yi tallata shi, ina da ina za ka je. To shi ma muna da certificate a kansa. So bayan shi wannan abin da ya mana, muka yi ƙoƙari muka dan samu shi akan kansa. Lokacin da muka kai ya bamu daman mu karbi kuɗi kaza a wurin ɗalibai, muka kai kuɗi ya kai 100,000 da wani abu, cewa ɗalibi in yana son ya zo ya wannan karatun sai ya biya wannan kuɗi. Da ya gani ya ce ba zai yi ba haka, saboda haka ya yanke zai biya 50%. Saboda haka ya ce duk wani pioneer wanda zai zo, wanda ya zo, to ya biya masa rabin kuɗi, shi kuma ya je ya fama da rabin kuɗi. Bai tsaya a nan ba, ya ce cewa kowace local government ta je ta yi sponsoring ɗin mutane goma goma a wancan shekara kenan na certificate ɗinmu. Ya ce su yi sponsoring ɗin su, kar yaro ya biya ko kobo, kuma sun biya. A bara ya ce to ba yanzu ba 10 ba ne, wa'innan courses guda uku da muke yi, ya ce to kowace local government ta je ta yi sponsoring ɗin guda 20, 10 na certificate, takwas na diploma, biyu na wannan abu nan, saboda su abin da suka bamu shine guda 50. To kaga guda 50 in ba a yi da gaske ba sai mutanen Bauchi su cinye duka. Sai ce to kowace local government ta kawo biyu. To ka ganin kai 20 local government, ka gani guda 40, guda 40 kenan. To shauran 10 kuma kowa ya zo sai ya samu. So wa'innan gaskiya yana daga cikin wa'insu ƙananan ci gaba da muka yi. Na ƙarshe da ya yi mana shine ma'aikaci ba ya ci gaba sai in kullum yana zuwa a yi sensitizing ɗinsa, capacity building. Shi ya ba mu dama da management da su staff ɗinmu da aka ɗauka su je a koyar da su makaman aiki. Kuma haka aka yi. Mu management mun je har Abuja aka gwada mana makaman aiki, su ma staff ɗinmu har Yankari aka ɗebe su suka je aka koyar da su aƙalla makaman aiki. Wayannan ta ɓangaren makaranta kenan. Ban taɓa maka maganan permanent site ɗinmu ba. A permanent site akwai abubuwan da ya gudana. Na.
To masu kallon mu, ina fata kuna biye, kuma kun san lalle ko masu iya magana sun ce ba a haɗin gaba da rago fata, kuma ga fatan nan ana miƙa ma wanda ya bada ragon tabbacin cewa ya yi ƙoƙari. Za mu ci gaba kafin wannan saƙon. To madalla masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu, za mu ɗora inda muka tsaya. To dole a yi wai ɗaki ba ya tashi ya bar ragaya.
Gaskiya ne.
Dole za mu taɓo ɓangaren gine-ginen da aka yi muku. Don wasu daga gefe in sun wuce suka hangi iya nan ne sun ɗauka a nan makarantar ta ƙare.
Yaya labari yake?
Kamar yadda na yi ta kawowa da kuma yadda yake, shi gwamna lokacin da aka ƙirƙiro wannan makaranta, lokacin ba a yi komi a inda ake so a sa wannan makarantar ba. Shi ya ba da dama ya ce cewa a samu mutanen Abubakar Tatari Polytechnic su ba mu temporary site inda za mu fara operation.
Wajen zaman
Wurin zama kenan na wucin gadi, kuma mu yi amfani da malamansu da kuma facilities ɗinsu, wato kamar workshop ko laboratory ko wani abu. Ana cikin haka, akwai permanent site da aka ba mu wajen 50 hectares a Alƙaleri, 50 hectares. A zamanin muna tare aka je aka biya compensation. Wannan already an biya duk wani wanda yake da fili a wurin, aka karɓi filinsa, aka biya shi. Sa'an nan kuma yanzu haka halin da ake ciki, permanent site, yanda dai mu muka samu labari da kuma abin da idon mu ya je ya gani, shine abu dai ya kai wani level wanda za mu iya cewa is appreciable. Misali, in aka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, muna da structures guda 15. Kuma shi gwamna haka ya ce cewa lokacin da mu muka, saboda mun san wai gwamnati, muna ganin cewa kamar gwamnati ba ta da kuɗi, muka ce a'a, yanzu a je a mana fencing, a mana gate, in ya so wata shekaran a fara ajuzuwa. Da muka kai wa'innan, ya ce a'a, shi a je a kawo masa bill ɗin duka abin da makaranta take nema. Abin da aka yi kenan, aka sa shi a cikin contract, abin nan agreement, aka ce cewa wa'innan structure akalla guda 15 ɗin nan a yi su, kuma gaba ɗaya suka ebo su. Illa iyaka ɗan wasu abu ya faru. Misali, akwai admin block. Admin block shine inda management suke, misali rector, registrar, bursar, librarian da sauransu.
Gudanar da aiki.
Wajen gudanar da aiki. To yanzu in dai completion ne, 55% aka kai a cikin 100, an kai 55. Idan kuma ka dubi clinic, ba makarantar da za a yarda ta zama makaranta sai tana da clinic. To clinic ma ta kai 80%. Sai kuma gate house, kamar yadda na faɗa maka, gate mashiga.
Na gane.
Shi ma wannan abu ne da ake gane cewa makaranta tana nan. To ita kan ta kai 95, don yanzu da zaka wuce da ga an yi fenti, an yi kaza, an yi kaza, illa iyaka kawai yan wayansu abubuwa ne. To akwai female hostel, akwai male hostel, su dukansu sun kai 50 50%, wato sun kai kashi 50 cikin 100. Akwai cafeteria, wajen cin abincin ɗalibai. Akwai directorate. Wannan directorate ɗin nan su ne muka samu ɗan matsala, saboda mu abinda muka gaya musu daban da abinda suka fahimta. Saboda haka sai suka zo ba su sa directorate ba, sai suka ce classes. To mu kuma wurin mu directorate din shine classes, amma directorate ya ƙunshi azuzuwan malamai, ya ƙunshi classes, ya ƙunshi sometimes laboratories da abubuwan da sauransu. To su sai daga baya muka je muka ittifaki, sai aka ji su yanzu yana 25%, amma as of abin nan January kenan. To sai kuma library. Ka san makaranta ba library ba kanta. To saboda ya kai 50 70%. Sai kuma auditorium. Auditorium shine wajen taro.
Haka ne, ɗakin taro.
Ɗakin taro wanda yana da capacity ɗin nan, ina jin na 500 capacity, sitting capacity ne. To shi ma ya kai 45%. Sai twin lecture theater, wanda za mu je mu haɗa ɗalibai suna lecture gaba ɗayansu, shi ma ya kai a 50%. Sai workshops guda biyu. Makaranta irin namu dole akwai workshop. To su ma ya kai 90%. Sai ICT da lab, wanda one story building ne, ya kai 75%. Sai gidan malamai, akwai one story building, akwai two story building, sannan akwai three story building. Dukkan su kuma an ɗauko wannan ana yin guda huɗu, wannan ana yin guda takwas, wannan mai three bedroom ɗin flat, saboda su na manya ne, su an rarraba su na manyan malamai ne. To su ƙwaya huɗu yanzu ake yi. Amma wa'innan shauran two story building ɗin, two bedroom ɗin da one bedroom ɗin, duka takwas takwas aka yi, kuma sun kai level ɗin da akalla ya kai 80%, 70% da 80% respectively. So far halin da ake ciki nan na ginin permanent site, wannan ina gaya maka wata 2 da suka wuce kenan, wanda yanzu inda za mu je dole akwai canji a ciki. Lallai kuwa. Na'am.
To ranka ya daɗe, lallai gwamna ya yi ƙoƙari.
Sosai kuwa.
Dan ga abubuwan da ka lissafa nan, abinda duka duka a cikin shekara 3 ne aka fara wa'annan abubuwa.
Sosai. Sosai kuwa.
To yanzu wani buri kake da shi a wannan makaranta wanda Kafin wa'adin wannan gwamnati ya ƙare kake so ka gani gwamna ya yi muku?
Ba tun an samu matsala ko daga su 'yan kwangila ba, su sun tabbatar mana cewa da watan da ta ƙare ɗin nan za su gama aikinsu. To yanayi irin nasu Allah ya sa ba a yi ba. Suna ce cewa ba su gama ƙare reconciling na gwamnati ba. To mu yanzu buƙatar mu shine kafin shekarar nan ta ƙare a ce cewa an ƙare wannan aiki mun koma, saboda makaranta ne da muka samu sahalewan wa'insu monitoring body kamar NBTE. Ita tana da lokaci, yawwa, ita tana da lokaci a tsarinta shine za ta zo mana a August, ta zo ta ga sahale mana da ta yi, mun samu ci gaba ne ko ci baya, ko kuma muna nan inda muke. In muna nan inda muke, to ba za a ƙara mana komai ba. In mun ci gaba sai a ƙara mana. Idan kuma mun koma baya ne, to sai a hana mu ma wa'insu abubuwa. To mu yanzu roƙonmu shine aƙalla wannan aiki namu a ce an ƙare shi kafin shekara ta ƙare. Sai kuma na biyu, ita gwamnati ta shigo, saboda matsalolin da mukan ɗan samu shine har yanzu mutane ba su san wannan makaranta, muhimmancin wannan makarantar ba. Sai ka ga yara 'yan ƙalilan ne daga wanda gwamnati ta ce a kawo su saboda su je su cika guraben local government, amma mutanen su kuma sun fi son sha yanzu magani yanzu. To yanzu ɗalibanmu da muka graduating ɗinsu, su ma har yanzu suna zaune kawai suna jiran wai mun je an nemo su. A'a, ai yanzu kan ka riga ka samu takardanka, sai ka shiga abun nan market, ko ba haka ba? Sai ka je marketplace ka nemi aikinka. Babu wanda zai yi wannan takardar ya yi karatu irin na wurinmu a ce cewa ya zauna baya da aiki, sai dai in bai tashi nema ba. Shekaran jiya nake jin lokacin irin hustling ɗin da shi Dangote ya yi, an ce ya zo dai ibi mutane akalla a Najeriya 10,000 masu irin wa'innan takardar namu. Ya zo bai samu ba, sai da ya je India, sai da ya je Ghana. To ai ni ne na ji wannan, ni zan tashi in je inda ake construction ɗin nan in ce to gashi na yi karatu kaza, ina kaza, sai a ce to yanzu ba a ɗauka, ko kuma yanzu dama ku muke nema. To amma kana zaune a gida ba wanda zai zo. To irin wannan gwamnati ta taimaka mana yadda za a yi. Mun taɓa yin magana da Wazirin Bauchi, yake cewa suna da wani, suna cikin wata kwamiti, akan samu dama. To mu yanzu a wurinmu shine duk ɗalibanmu da suka yi wannan karatu muna da record ɗinsu inda za mu je mu same su. In wannan dama ta taso, to za mu yi amfani da su. To amma su ma kar su tsaya su jira cewa sai wannan ƙofa ta dawo. To wa'innan gaskiya su ne aƙalla abu nan.
Haka ne. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da kafin mu je gaba ga wannan saƙo. To madalla masu kallon mu, ina fata kuna jin shirin na Ba a Hana Maba da Rago Fata. To lokacin ya zo kusan ƙarshe. Yanzu ranka ya daɗe, a ce ka waye gari yau an gama makarantar nan za ku shiga. Yaya za ka ji a taƙaice?
Na farko dai dama abin da nake jira kenan. Dama a ce cewa kana nan a gidanka. In ka zamo kana gidanka, za ka sakata ka wala, za ka tunani zai zuzzo maka, me za ka yi, me za ka yi na haɓaka wannan gida naka. Idan yau aka ce cewa yau muna cikin makarantar mu nan, to dama courses na wanda ya shafi oil and gas sun kai guda 18. A ciki yanzu ƙwaya biyar kawai muke yi. Saboda haka kawai ƙoƙarin da zan yi shine sai in yi ƙoƙari in ga cewa wa'innan shauran 18 ɗin nan an shigo da su, saboda ya zamanto ita ce dama ita ce ɗaya tilo a arewa. To ya zamanto ita ne a ɗaya tilo da take irin wa'innan program. Sai kuma kafin kar ka gudu ka bar ni, saboda wanda ya maka, kai yanzu ka faɗa, ba a hana baba da rago fata. Mutumin da ya maka wannan abun, to dole ka gode masa. Gwamna ba irin abin da bai mana ba. Saboda haka muna masa addu'a ta alheri. Duk waɗansu buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Muna godiya da irin wannan jajircewa da ya yi. Sai kuma shi kwamishinan mu, shi ma ba za mu mance da shi ba, saboda some of the ci gaba da aka samu initiative ɗinsa ne. Shi yakan ce ya kaza kuma ya zo ya tsaya gaba ya ga cewa an ci. To ballantana yanzu da aka kawo mana council chairman wanda yake da experience, Senator Bulkachuwa, Adamu Muhammad Bulkachuwa. Shi yana da ƙwarewa sosai a kai, kuma yana nan yana juwa a wajen gwamna. Duk abin da muka nema a wurinsa yana kwato, shi ma muna masa godiya. Sai finally Abubakar Tatari Polytechnic da suka yi accommodate ɗinmu. Lalle muna appreciating yadda muka zauna da su lami lafiya.
Kuma Allah ya raba mu da su lafiya lafiya. Lallai kuwa.
To, masu kallon mu, ina fata kuna jin Rector, tambaya ta ta ƙarshe a taƙaice, aka ce yanzu ga ka ga gwamna kamar yadda muke zaune nan, ina so in ji me za ka gaya wa ya za ka ce masa game da makarantar?
Zan ce masa buƙatansa ta biya. Abin da zan faɗa masa cewa gwamna, abin da kai don jama'a ɗin nan, to buƙatanka ta biya kuma tana kan biya. Don menene? Buƙatansa shine ya samar da wanda za su yi aiki. Mun ƙyanƙyase, misali, tun daga farkon da aka yi 23, mun ƙyanƙyase mutane sun kai 500. 2024 shine ba mu samu ƙyanƙyashe mutane da yawa ba saboda lokacin mun fara diploma program. A 2025 shi mun ƙyanƙyase mutane sun kai 175. So ka gani, to 2026 ba mu san irin abin da zai faru ba, tunda yanzu gashi wa'innan 'yan ko oil and gas ɗin su wannan masu 'yan Petro 8 ɗin nan, mutane 50 ɗin nan, by June za mu yi graduating ɗinsu, wanda suka iya suka yi graduating. Sai ce bukatansa ta biya, kuma in ce to duk wani abin da yake buƙata Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Na biyu, akwai ɗan tambaya na shine sai mu ce ɗan motar nan da muke nema har yanzu muna nema a hannunsa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah sa mu dace. Masha Allah.
Na'am. Ba a hana mabata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am. Karɓan fatan nan kuma mun ka ba da
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mai girma gwamna. Na'am. Lallai abin da ya bayar ga fata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka muna fata za a ɗora
Insha Allah. To Allah ya mana taimako, Allah ya mana taimako, Allah ya mana agaji, Allah ya mana.
Masu kallon, ina fata kuna ji da hakika wannan shiri na ba a hana mabata rago fata. Kun ji abin da ya gudana a wannan kwaleji na Oil and Gas Academy a nan. Da fatan za ku kasance da mu mako gaba don ganin wani ma'aikata ko wata cibiya za mu je gwamnati don ganin irin rawar da aka taka a wannan gwamnati. Madadin duk wanda suka tallafa da shi kansa Rector da ya kasance a shiri, ke ce da ku salamu alaikum.